Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 92. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 92. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 91, mun dakata ne daidai inda airport ɗin ma haka ya dinga gudu gudu, sauri sauri, zuwa lokacin ma har Musti ma ya siya musu tiket ɗin shiga Kwatano. Yana tsaye yana jiran ƙarasowar AK. AK na arba da Musti kuwa ya kankame shi a jikin shi. "Aboki, bani da kamar ka, ka nuna min kai masoyina ne na haƙiƙa tunda ake wannan tashin hankali sai yanzu ma." AK ya ji hawayen farin ciki sun zubo masa. Musti rungumo shi a jikinsa saboda yana goge masa hawayen da yake dan baya son ma mutane su fahimci yana cikin wani yanayi. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A hankali Musti ya zare shi a jikinsa yana duban sa, ya yi matuƙar mamakin irin ramar da ya ga AK ɗin yayi. Ko ma ya ce ya ƙara lalacewa, kamar ma wanda ya jinya ɗan kwanakin da ya yi ma bai sanya shi a idanuwansa ba. Wani irin daɗin farin ciki ke ɗawainiya da ruhinsa, ya dinga jin kamar ma ya narke a gurin saboda yadda yake jin abubuwa suke zama normal. Wasu hawayen murna ne ya ci gaba da zubarwa, me ma zai ce wa Musti a rayuwa? Musti ya gama masa komai a rayuwarsa tunda dai har ya samo masa labarin inda bugawar zuciyarsa take. Ya dinga kallon fuskar Musti yana tsantsar murna, a hankali kuma ya dinga murmushi yana hawaye duk a tare. Musti ya kalle shi yana murmushi, shi ma farin ciki yake, damuwar abokin tasa ta zo ƙarshe, zai dawo tamkar ma yadda ya san shi a da. Hannuwansa ya kamo suka nufi inda za su shiga jirgi, suna magana ƙasa-ƙasa Musti ya ce, "Kai addu'a firan, Allah ya sa ba a yi dogon fushi da kai ba akan abubuwan da suka faru." "Addu'a kullum cikin yin ta nake a tun sanda ma lamarin nan ya faru. Insha Allah ba za ta yi fushi da mijinta ba. Ta san mijinta na tsananin son ta, ta san da ina cikin hayyacina ba zan yi abubuwan da duk da aka ce na yi ba. Na san za ta min uzuri bisa ga kyakkyawan halayyata." Ya ƙarasa faɗar hakan yana cizon lips ɗinsa na ƙasa. Shi kaɗai ya san yadda yake jin zuciyarsa ke a kanta. A cikin jirgi ma kasa ɓoye murnarsa ya yi, duk da dai wasu wasun da zuciyarsa ke yi. Sai dai fa ya ƙarfafa zuciyarsa da zai yi nasara a kanta, domin dai wani lokacin idan ma abubuwan suka ɗaure masa kai, cikin sauƙi kuma za su warware. Allah Allah ya dinga yi jirgin ya sauka, ya ɗaura idanuwansa a kanta. A natse yake takowa daga matattakalar benin jirgi yana jin wani irin farin ciki from nowhere yana ziyartar ilahirin jikinsa, ko da ma bai ɗaura ƙwayar idanuwansa a kanta ba, amma ruhinsa ya samu salama saboda jinsa a ƙasar da bugun zuciyarsa take zaune ciki. A hankali suka soma fitowa daga cikin jirgi har ma suka ƙarasa saukowa gaba ɗaya. Kai tsaye inda jerin motocin hawa da yake jere suka nufa, ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga motar, direba ya ja su. Tafiyar mintuna 30 ce ta kawo su unguwar. A hankali ya fito daga cikin motar bayan direba ya gama daidaita fakin a ƙofar gida. Ya yi shiru yana kallon yanayin tsarin ginin gidan, ko ba a gaya masa ba ya san gidan wani hamshakin mai arziki ne. Juyowa yana tambayar direban da ya kawo su, "Ko tabbatar da adres ɗin da muka baka kayi amfani da shi?" Cikin harshen Turancinsa da bai ma gama ƙwarewa ba ya ce, Nan ne gidan Alhaji Mahmud, tsohon minista harƙallar kasuwanci da gine-gine ta ƙasar Kwatano." Kai kawai AK ɗin ya jingina yana ci gaba da kallon tsarin gidan, yayin da Musti ya juya yana kallon yadda zai ya sallami direba. "Kana mamakin ganin tushen Su'ad ko?" Cewar Musti. AK ya shiru ya ƙi cewa komai, sai ma cizon lips ɗinsa na ƙasa yake yi yana ci gaba da kallon gidan. Ko shugaban ƙasa ko gidan shugaban ƙasa ma albarka. Musti ya ci gaba da magana, "A wasu lokuta kuma haka al'amarin Ubangiji yake. Ni kaina ma na yi mamakin ganin muhallinsu, ko da yake ai biri ma ya yi kama da mutum, don yanayin Umman Sa'ad ɗin ma bai nuna ma daga gidan babu ta fito ba. Rayuwa ce ta zo mata a haka." Tunda dai Musti ya soma magana bai ce masa komai ba, shi ma Mustin ya san ma ba zai ce komai ɗin ba a irin wannan yanayin. Kai tsaye gurin security ɗin bakin gate ɗin suka nufa, suka nemi a yi musu ison shiga cikin gidan. Cikin mintuna 10 aka bawa mai gadi umarnin ya shigo da su. A haɗaɗɗen falon Mamma aka yi musu masauki cike da girmamawa da mutuntawa ta tarbe su, suka yi saurin durƙushewa a ƙasa gabanta suka sa ƙara kwasan gaisuwa, don koma ba a gaya musu ba matsayinta a gidan sun san ita ce tsohuwar gidan sakamakon tsantsar kamanninta da Umman Sa'ad, domin dai babu abin da ya raba su sai ma yanayin girma. Ta amsa gaisuwar su tana faman tsokanar su, "Duk sai na gama fuskokin ku a ƙasa, cikin ku waye ma angon nawa?" AK wanda har a lokacin ma yake durƙushe cikin tsantsan tsoro, ko ɗagowa ma ya kasa yi, a ƙarshe ma ya sake.
Ya sake yin ƙasa da kansa sosai, cike da fargaba, sai dai fa zuciyarsa da ke tsananin buga domin dai son ganin abin ruhinsa. Gaba ɗaya zuciyarsa ta ki samun sukuni ne da natsuwa, babu ma abin da take muradin gani tamkar ma matarsa. Musu ya yi murmushi sannan ya nuna mata AK da yatsansa hannunsa. Ga angon naki nan na durƙushe ma, wataƙil ma ya ma manta ba wataƙil ma ya ma manta ba durƙusawa mata. Wataƙil ya ma manta ba durƙusawa mata. A tare suka yi murmushi, amma banda AK da ke kalle-kallen ta inda ma zai ga fitowar sahibarsa. Lallai kam da alama ma mantuwa yayi, masha Allah da mijin nawa. Na iya zaɓen miji, na gani na gani na faɗa. Ko da yake ni ma ba baya ba fa gurin kyau. Wataƙila ma shi ma abin da ya hango kenan fa. Ko ango na? Maza maza tashi ka zauna ka ji kar ƙafafuwanka ma su yi maka ciwon. Ka saki jikinka tamkar ma kana gida, don na ga alama ma kamar ma ka tsorata da ganina ko? Suka sake yin wata dariya suna duban sa. Shi dai AK still dai bai ce da su komai ba. Da ya ga dai yana ta shafa bayan ƙeyarsa da ya yi alama ma jin kunya yake. Musu ya ɗan saci kallonsa, wannan ita ce rana ta farko da ya ga wannan sigar jin kunya a tattare da shi. San ma shi mutum ne ma mara kunya, mara jin tsoro, mai dakakkiyar zuciya akan komai. Lallai mamma ta samu daraja mai girma da ɗiyarta ta kasa samu a gurin sirkin nata. A hankali ma'aikatan gidan suka shiga kai kawo a tsakiyar kicin ɗin da cikin falo. An shirya dining table ɗin da ke can gefe guda, nau'in abinci da abin sha iri-iri ne wanda dama ka'idar kenan. Ba sa yin abinci kala ɗaya, sannan ba sa yin abinci kaɗai saboda ba sa rabuwa da baƙi, ballantana su yi daidai bakin su. Miƙewa tsaye mamma ta yi a hankali tare da cewa, ka ci abinci da Allah, yanzu yanzu zan turo muku ita ko? Eh, ke saurin cewa, dan Allah, dan Allah, dan Allah kar ki ce mata mu ne. Mamma ta dakata da tafiyar da ta so mai tare da yin murmushi irin nasu na manya. Kan ta ce, saboda me? Ya yi raurau da idanuwa sannan ya maraice murya tamkar wani maraya. Idan ta san ni ne mai bi ma ba za ta fito ba. Ta ɗan ɗaga masa hannu tare da cewa, a kar ka damu, za ta fito. Sannan ta juya ta ci gaba da tafiya ta nufi ɓangaren da sa ɗin take. Tun da mamma ta bar gurin ya kasa samun sukuni da natsuwar zuciya, zuciyarsa cike take fal da fargaba, ba zai iya cin komai ba a halin yanzu, duk tarin yunwar da yake tare da ita har ma sai ya ɗaura idanuwansa a kanta. Ita kaɗai ce zuciyarsa ke buƙata da kwaɗayin gani a wannan lokaci. Ita da sallar ta kenan ta miƙe tsaye tana ninninke prema ɗin. Mamma ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama, ta amsa tana ɗan faɗaɗa fara'arta tare da cewa, ‘'yar tsohuwan nan ma ba kya fa tsufa wallahi, kullum sai ƙara kyau kike. Ta faɗi hakan ne sakamakon shigar da ke jikin tsohuwar, doguwar riga ce har ƙasa, sai dai fa ta naɗe kanta da baƙin mayafin jallabiya. Ɗan tsufa mamma ta tsufa, sai dai fa tsabar jin daɗin da take samu daga ‘'ya'yanta ya hana tsufan bayyana. Ke ma ke addu'ar samun irin tsufana ko ma fiye da nawa. Tsufa irin wannan yana da matuƙar wuyar samu a wannan lokaci, amma idan mutum yana buƙatar tsufansa yayi kyau, to abu na farko shine riƙe ibada tare da kiyaye haƙƙoƙin Ubangiji da yi wa miji da iyaye biyayya a ganiyar ƙuruciya, shi ke sa tsufan mutum yayi kyau. Kin idar da sallar ne ko? Ko kuwa har yanzu baki gama ba? Ko yanzu ne ma zaki ga dukkan alamu? A'a, na idar fa mamma, wani abun zan miki? Babu abun da zaki min. Mu je falo, kin yi baƙi daga Najeriya. A matuƙar tsorace Sa'ad ta ce, na yi baƙi fa kika ce mamma? Mamma ta ce, eh. Sa'ad ta yi shiru tana tunanin baƙin da ta yi, don ma gaba ɗaya ma bata kawo zuciyarta mijinta ne ya zo gurinta ba. Tun zuwan su ma Ammi jikinta ya daɗe da sanin tun zuwan su Ammi ma jikinta ya bata, ya ma daɗe da sanin inda take. Zuwa ne dai kawai ba zai yi ba ya ga halin da take ciki. Ta tsura wa mamma ido jikinta a matuƙar sanye ta ce, dan Allah mamma ki gaya min su waye suka zo, dan ma baki je da zuciyata ta ɗauki rawa ba. A zuciyar mamma ta ce, dole jikinki ya sauya, zuciyarki ta ɗauki rawa. Makusancin rayuwarki ne ya zo gare ki, amma a zahirance cewa tai, mu je dai ki ga ko su waye. A tare suka shiga falon, tsoro ta ji sosai har gaban ta yi wani irin mummunan faɗuwa da ganin mutanen da bata yi ma expecting ba ganin su. A daidai wannan lokaci a ranta ta ce, gaskiya mamma ta shammace ni da yawa, dan Allah wallahi da ta san shine ya zo ba za ta fito ba, sai dai fa ta wuni ɓangaren ma da take. A take kuma zuciyarta ta shiga murna da oyoyon ganin burin ranta uban ‘'ya'yanta. Zuciyarta ce ta tsananta bugawa tsabar fargaba domin dai bata san ma da me ya zo mata ba. Tsaye ta yi a gurin kamar ma wacce ma aka dasa ta tsabar tashin hankali, yayin da wasu hawayen murna da tashin hankali ne suka sake nasarar biyo fuskarta. Tana ƙoƙarin share su, abubuwa guda uku suka sake haɗe mata lokaci ɗaya. Yake tsira mata matattun idanuwansa ƙyam yana kallonta. Kyawun da ta ƙara ya wuce ma yadda ya dinga ƙiyastawa a ransa sakamakon yanayin gidan da ya gama tana rayuwa a ciki.
Komai ya canza a tare da ita, har ma ta yi ƙiba. Mai yiwuwa ma ko dan albarkan cikin jikinta ne ya sa ta ƙara kyau na musamman, ya faɗi hakan a ransa. Ita kuwa Su'ad gaba ɗaya ma ta rikice, ta rasa halin da take a ciki. A hankali ta ɗauke kanta daga gare shi, Musti ne ya soma magana ya ce, "Su'ad, ki zauna mana, kin yi tsaye shiru, ga abokina fa ya zo takanas ta Kano domin dai ya bada haƙurin abin da ya faru, sannan a yi sulhu da juna." Mamma ta ce, "Ja'ira, kukan me kike yi? Kuka fa kike har ma kamar ma wacce aka aikowa da mutuwa ko? Bayan murna ya kamata ma ki. In kuma kin fasa aure ne, ni dai ina so sai in bi shi mu tafi can mu yi zaman mu, ke kuma sai ki zauna da tsoho, dan ma na kula ma kamar kin fi son shi." Gaba ɗaya aka saka dariya, sannan ta bar falon domin dai ba su guri su tattauna. Dan girman Allah Su'ad, ki tausayawa. Ki zauna, ba a son mace mai juna biyu na doguwar tsayuwa irin haka. Ki taimaka, idan ma wani abun ne ya same ki abokina ma zai shiga damuwa ko? Sai lokacin ma ta ɗago fararen idanunta ta kalli Musti, amma AK ta ƙi yarda su sake haɗa ido da shi. Ci gaba ta yi da tsayuwarta tare da goge hawayenta. Shi ko AK ya kasa koda ƙwaƙwaran motsi a gurin. Duk wani hali da ta tsinci kanta a ciki a yanzu ya riga da ya gane, yana jin tamkar ma ya ƙarasa gare ta ne ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ya tausaya ma ya tausasa muryarsa ya bata haƙuri tare da kalmomi da za su kwantar mata da hankali. Musti na lura sosai da halin ruɗanin da zuciyar amininsa take a ciki akan matarsa, sai dai fa ya share ba tare da ya sake karambanin furta wata kalmar ba, don ma ya lura gaba ɗaya haushinsa aminin nasa ya ma shafe shi. Ya miƙe tsaye tare da ba su guri, ko hakan ma zai nutsar da zuciyar zukatansu duka. Yana fita yake miƙe tsaye jiki a sanye ya ƙaraso gabanta yana girgiza mata kai alamar ma ta daina kuka, don har a lokacin hawaye ma bai bar ma tsiyaya daga cikin ƙwarnin idanuwanta ba. Duk da dai ba ta son hakan ta kasance da ita, amma ya ta iya. Matso ta yi sosai har ma suna jiyo numfashin juna da yadda ma bugun zuciyoyinsu ke tsananta bugawa. A hankali ya sa hannuwa duka ya kamo fuskar ta yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta masu matuƙar kyau da hargitsa masa lissafi, sannan ya sa harshensa yana ɗauke mata hawayen da ke tsiyaya. Bata san ma san da wani sabon kuka ya kubce mata ba. Ya rungumo ta tsamtsam a jikinsa suka fashe da wani irin kuka, ya zagaye ƙugunta da hannun wasa. A hankali ya kira sunanta da ya saba kiranta da shi, Heartbeat. Wani irin yanayi ta tsinci kanta ciki na zallar shauƙinsa da muradinsa, amma bata yi yunƙurin amsawa ba. Ya san ma ba za ta iya amsawa ba kasancewar halin da take a ciki, don haka a kasalance ci gaba da sarrafa labbansa, sai dai fa wannan karon complete name ɗinta ya kira. Sa'adullahi, ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri da abubuwa da suka faru a baya. Bana da laifi ko sanin abun da na dinga aikata miki a cikin hayyacina. Ki yi haƙuri don Allah, ba laifina ba ne. Wasu lokuta ma da dama wasu abubuwa suna faruwa ne da mutum iri-iri, har ma ya zamto ma duk inda mutum ya juya zai ji babu daɗi, balantana ma ni da aka asirce ta hanyar sihiri. Tun daga ranar da alƙadarin abun ya karye a jikina, kullum nakan zauna na yi tunani, wai ni aka ta gayyara wa rayuwa aka maida ni mijinta ce, amma na san hakan ma gwada ne Allah ya yi domin dai ya ga ƙarfin imanina. Na gode wa Allah da Allah ya juyar da mugun nufinta. Ya yi shiru, hawaye na ci gaba da tsiyaya har gadon bayanta, take take jin hawayensa a hawaye. Hawayen Abdul ke zubar mata a jikinta. Wannan wace irin rana ce mai cike ma da abubuwan farin ciki a gare ta. Abdul na kuka akan abubuwan da ya yi mata a baya. Wannan wace irin rana ce ta farko da ta ga hawayen jarumi kuma gwarzon mijinta. I'm really sorry, Heartbeat. I swear to Almighty Allah, I don't know exactly what happened to my brain. Komai ya tsaya mini a daidai wannan lokaci, ban san ma me nake aikatawa ba. Amma alhamdulillah ala kulli hal, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ban sake ki ba a cikin wannan halin. Da ban san ma yadda zan yi da rayuwata ba, da yanzu ban san ma yadda rayuwata za ta muzanta ba. Ina matsananciyar son ki Sa'ad, rasa ki cikin duniya ta daidai ne da rasa komai nawa. Please, please forgive me and forget what happened. Ta ɗago kansa a hankali suna fuskantar juna cike da muryar kuka ta ce, "Ka daina kuka please." Ta kasa ci gaba da magana. Amma a zuciyarta cewa ta yi, duniyar ma da babu kai a cikinta Abdul tamkar kurkutu ce, ni ma ina son ka mijina, har ma ban san ma yadda zan ajiye mizanin son ka ba. Ko da ka sake ni cikin wannan halin, sakin ma bai yi ba, domin dai kuwa zan ci gaba da kasancewa ne a matsayin matarka. Domin a wannan lokaci kai da wanda ma.
Kai da wanda ma baya cikin hankalinsa ɗaya kuke, don hukuncin abu ɗaya za a yi muku, balantana ma baka furta kalmar ba, sannan ma baka rubuta ba. Ajiyan zuciya ta sauke, muryarta ta fito a hankali gurin cewa, "Yanzu ina Zee ɗin take, kuma a wani hali take?" Shiru ya kasa cewa da ita komai a halin yanzu ma da ta ambaci sunanta. Babu abin da yake ji ya fi tsana kuma yake bakanta ransa kamar ma zancenta a yanzu. Ya kasa haƙura da abin da ta yi masa na kaskanci da wulaƙanci. Shi wata banzar ji bai yi tunanin wata banzar ji zai expecting ji daga bakinta ba. Ya so ya je tana furzar masa yadda ma ta yi kewarsa, amma ta ƙara tambayarsa abin da ya fi tsana. "Ka min magana please, tana ina? Ka yi haƙuri ka yafe mata, kar ka ce za ka ɗauki mataki a kanta. Ka min magana please." Nan ma fa shiru ya yi mata, ya kasa cewa komai. Idan ma ransa ya ɓace ko ya soma ɓaci ma baya iya magana ko kaɗan. Haka kusan mintuna 10 suna haka, sannan ya soma mata bayani irin cin amana da Zee ɗin ta yi masa da makomar abin da ta girba. Ya ƙarasa maganar da ba ma zan taɓa yafe mata ba cutar da ta min har ma ƙarshen rayuwata. Ka yafe mata Abdul, Allah na son bayinsa masu yafiya, sannan duk abin da ta yi saboda son ka ne. Ƙaunar ka ce silar faruwar haka, don Allah ka yi haƙuri ka. Tun ma bata ƙarasa ba ya yi ƙoƙari ya haɗe bakin su guri ɗaya, ta yi saurin kawar da fuskarta tana sauƙe nauyin ajiyar zuciya. A hankali ta juya masa baya ta soma tafiya ta nufi hanyar ɗakinta. Bai tsaya wata wata ba ya biyo bayanta, ko da ya shiga ɗakin ma iske ta tsaye tana fuskantar mirror, wanda hakan bai katange ta da hango kyakkyawan fuskarsa ba. A matuƙar sanye ya ƙaraso gare ta, ya manne ta da ƙirjinsa yana sakin numfashi. Ya yi shiru yana kallon ta ta cikin window, kanta ta sunkuyar, ya ce, "Heartbeat, a tunanin na rabuwar da ta shiga tsakaninmu. Mun shiga tashin hankalin rayuwa na rabuwa da kusanci da muka yi, amma tunda na ɗaura idanuwana a kanki na gane ni kaɗai ke cikin tashin hankali. Rashin ki kusa da ni, amma babu komai. A hakan ma na ji daɗin ganin yadda na ganki cikin ƙoshin lafiya." A hankali ya dinga busa mata iskar bakin sa yana mata wani irin kallo ta cikin mirror tare da kai hannuwansa bayanta. Ya soma ƙoƙarin zuge zip ɗin rigar ta har ma yayi ƙasa da zip ɗin, idanuwansa na kanta. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi tana runtse idanuwanta. A hankali ya dinga shafa bayanta da bayan hannuwansa. Zuciyarsa na harbawa, ya ɗauki wasu mintuna yana mata tafiyar tsutsa a bayanta, sannan ya haɗe ta sosai da ƙirjinsa haɗe da kai hannuwansa duka daidai damtsen hannunta, yana yawo da hannuwansa yana shashafa mata sassar jikinta. A hankali ya haɗe hannuwanta duka ya maida saman ƙirjinsa domin dai ya samu damar son aikata abin da yake da buƙata. Cikin sanyin jiki ya zarce da hannuwansa zuwa ƙasan mararta, sannan ya kai bakinsa gefen wuyanta, ya shiga shinshina wuyanta yana goggoga mata gashin fuskarsa. Saurin ɗauke numfashi ta yi, wanda hakan ya haddasa wa ɗan cikinta motsawa da sauri. Ya shiga juyawa a hankali, alaman ma yana cikin ƙoshin lafiya. Shi kansa ajiyar zuciya ya sauke, sai a lokacin ma ya samu natsuwar da yake da buƙatan ji tudun cikinta, dan a duk yadda ya so ya gani a ɗazu da suke falo bai samu damar haka ba. Tsawon mintuna 10 suna tsaye haka yana shafa cikinta tare da kissing in every part of her. Gaba ɗaya ma yanayin jikinta ya sauya, ta kasa jurewa wannan salon da yake mata. Ta juyo da sauri ta fuskance shi, fuskokinsu ta haɗe guri ɗaya, hannuwanta ɗaya sai ta saita daidai saitin zuciyarsa da ke bugawa da ƙarfi. A tare suke sauke ajiyar zuciya, ta bala'in tsura masa fararen idanuwanta tana kallon ƙwayar idanuwa da suka gama ma ƙanƙancewa. Shi ɗin ma ita yake kallo, yana jin wani abu na fisgarsa gare ta. A hankali kafafuwansa suka kasa ɗaukar sa, tsayuwa ya soma neman gagarar su. Take jikinta ya ɗauki kirma, ya soma moving da ita har zuwa bakin gado suka zauna. A hankali, still jikinta na rawa-rawa. A haka ya kafe ta da matattun idanuwansa, a duniya baya jin ma akwai abin da yake da matsananciyar so kamar ta. Idanuwansa da ke yawo a jikinta ya ƙara kashe mata sassar jiki, ta dinga jin wani iri a jikinta, wanda hakan ya sa ta shiga jikinsa, ta yi missing ɗinsa sosai, har ma bata san ma yadda za ta fasalta hakan ba. Wannan abun ya haddasa wa jikinsa ɗaukar kirma, ya soma tsima take a tunaninsa akan ya soma ma sauyawa. Ya shiga kissing ɗinta tun daga ma wuyanta har zuwa ma kan breast ɗinta. Bakinsa ya kai yana lasar skin ɗinta, yana ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta, har ma ya ɓalle bra ɗinta. Ta riƙe masa hannu, "Abdul, please heartbeat, ki bar ni, kar ki hana ni, kar ki haɗa taɓa jikinki. Abin da zan miki iya babu abin da zan miki, iya abin da kika gani ɗin nan shine kawai, ba zan ɗara haka ba. Ni dai dan Allah ka bari, na san ba za ka tsaya iya yadda ka ce ɗin ba. Ke ma da alama ma kina so na. Na ga ke ma da alama kina so na ɗara akan yadda nake ko?
Ta runtse idanuwanta ba tare da ta ce masa komai ba. Duk yadda ya so ta ba shi haɗin kai ya shiga duniyar da ya fi ƙauna, ta ƙi, ta ƙi yadda har ma aka kira sallar azahar suna manne da juna. Yana romancing ɗinta, ya ƙi barinta sai kusan la'asar sannan ya soma ƙoƙarin fitowa daga cikin ɗakin. Yana gyara maɓallar rigar sai ya ce, "Ki shirya kayanki idan tare za mu wuce." "Ina kenan za mu wuce tare?" Ta tambaye shi tana lumshe idanuwanta don gaba ɗaya ma ya dagula mata lissafi. Ilahirin gangar jikinta ya gama mutuwa gaba ɗaya. Ya ɗan juyo ya tsira mata matattun idanuwansa yana kallon ta sannan ya ce, "Inda ma kika fi wayo, don ma ba zan ɗaga ƙafata na bar ki ba, ƙafata ƙafarki zan bar ƙasar nan. Yanzu ina fita zan sanarwa mamma, ni dai kawai kar ka sanar mata please dan Allah, dan ban shirya binka ko ina ba, ina nan har zuwa wani lokacin." Idan ma har zan fahimci zancenta to so take ma ta zauna ma har sai ta haihu ko? Shi kuma ma abin da ba zai yarda da shi ba kenan. Kallonta ya ci gaba da yi sannan ya matso kusa da ita sosai suna iya jiyo hucin numfashin junansu. "Kar ki min haka Heartbeat, ki duba fa halin da zan shiga a sanadiyar rashin ki kusa da ni. Wallahi na horu iya horuwa a sanadiyar nisan nisan da zuciyoyinmu suka yi. Please dan Allah don't say no. Ke da ki amince min zaki bi ni mu tafi mu ci gaba da rayuwarmu." Yadda ya magana yana karyar da wuya da maraicewa yasa ta ce, "Naji shikenan. Amma dan Allah ba yau ba." Yayi saurin kamo tafukan hannuwanta cikin nasa yana massaging ɗinsu a hankali a hankali. Yana ci gaba da dubanta tare da jin wani sauyi na daban a gaba ɗaya ilahirin sassan jikinsa. Ita kanta ta shiga wani yanayi na zallar buƙatuwa da shi, ta ko'ina a jikinta shock take ji, tsikar jikinta gaba ɗaya ma sun mimmiƙe tsaye. A zahirance yake hango sassan tsantsar buƙatarsa a tare da ita, sai dai fa da alama ma fa ba zai ƙi ba akan duk abin da za ta yi saboda ta cancanci haka, amma ta tausaya wa rayuwarsa da halin ma da zai shiga. A sanye rungumo matattun idanuwansa sannan ya ce, "Sai yaushe ma kenan kike jin ma za ki koma ɗakin ki?" Ya ƙarasa faɗa haka yana buɗe idanuwansa fes ya sauke su a kanta yana duban ta tamkar ma zai cinye ta. Ta sauke ajiyar zuciya sakamakon hannunsa da ƙwayar idanuwansa da ke kai kawo a jikinta sannan ta ce, Ko zuwa jibi." "No, no, jibi, jibi ya min nisa, ki shirya kawai gobe shi ma sai ki san yadda dai zaki da ni don gurin kwana, don ma ba zai yiwu ina kallon ki na kwana wani guri daban ba." Ta ware idanuwanta sosai a kan shi. "Yes, haka nake nufi. Idan ma kin tanadar min masaukin kwana fine, za mu iya ci gaba da rayuwarmu ko a cikin ɗakin nan ne. Amma" ya ƙarasa magana tare da kashe mata idonsa ɗaya. Zuwa yanzu ma ta san halinsa, ta san ma abin da zai iya aikatawa da wanda ma ba zai iya ba, dan ma ba kunya gare shi ba, don haka ma ta shiga lallashinsa akan ya barta dan Allah. "Please AK, ni dai kawai ka bar ni." Ya ɗan zaro idanuwansa waje yana duban ta cike da mamaki wanda hakan ya hana ta ma ƙarasa abin da ta so ta faɗa. Ta tsura masa ido, shi ma kallon ta yake yana ci gaba da mamakin dan dai bai taɓa ji ma ta kira sa da haka ba, sai dai Abdul. So sai ya ji daɗi a ransa, sai ma ya ji ma kamar ma ta fi kowa iya kiran sunan AK. "Please dan Allah ki maimaita kirana da wannan sunan, ina son ma na sake jin sa daga bakin ki." Ta yi murmushi wanda ma ya bayyana wushiryarta, madadin ma ta yi abin da ya buƙata a gurin sai ta shishige wa jikinsa tana dariyarta. "Ki ci gaba da kirana da AK, na fi son ma jin sunan a bakin ki dan kin fi kowa iya kiran sunan." Ta shiga girgiza mata kai alaman ma ba za ta iya ba. "Ina, ai baki isa ba yarinya, sai kin ci gaba." Ta ƙi yarda da abin da ya ce, shi ma ya ƙi yarda har ma sanda kiran Musti ɗin ya shigo wayarsa, ya rungumo ta jikinsa tare da ɗaga wayar. "Dan Allah malam, na gaji fa da shanyewar nan haka fa, yanzu fa baka gama, har yanzu ma baka gama bayar da haƙurin ba ne wai?" Bangaren AK ko murmushi yayi tare da kai bakinsa ya kissing ɗin idanuwanta sannan ya ce, "Ko zaka wuce ne? Ina ganin fa zuwa yanzu ma fa zaka samu ma ticket fa, dan ni fa da matata fa zan wuce fa, gashi kuma fa ta ce fa sai gobe fa za ta bi ni fa. Kai dai fa an yi faɗan iska wallahi, yanzu dai abin da zaka ce min kenan, fi sabilillahi na gama kawo ka wani cewa wai in juya in tafi ni kaɗai. Na tsaye da ayyukana da komai nawa, har ma matata na bari akan taka matsalar, shine zaka shuka min wannan rashin mutunci? Eh? Ai wallahi baka isa ba, yadda na baro matata haka kai ma sai ka baro taka. Idan ma tafiyar ma za mu yi sai dai mu tafi tare, idan ma kwana za mu yi sai dai mu yi ta tare. Mara mutunci kawai. Kuma wallahi ka fito yanzu, lokacin sallah na wuce ka." Ya katse kiran ba tare da ya sake cewa komai ba, ballantana kuma har ya jira jin abin da zai ce, dan ya san halinsa, ƙarshen ta ma ya guma masa ma da wata bakar magana. Ya sake shigewa jikinta tare da wani yin ƙasa-ƙasa da murya. Me ya ce maka? Ta tambaye shi. Ya ce dole wai sai mun tafi tare, gashi ni kuma ba zan iya barin ki a nan ba. Ya ƙarasa faɗa haka yana kissing ɗin bakinta.
Fa'iza mai aikin gidan ce ta shigo ɗakin tana magana. Ai tana ganin su haka ta yi saurin juyawa, zare bakinsa ya cikin nata, suka bi bayan ta ma da kallo. Ta juya tana duban su, muryarta a shagwabe ta ce, "Ka gani ko? Ka ga abin da ya faru ko?" "Me na gani?" "Baka ga mai aiki ta shigo ba?" "Ni ban ga komai ba." Ya sake kusanto bakinta sosai ya cafki lips ɗinta. Yana ci gaba da tsotsa. Da ƙyar dai ta samu mata lallashe shi, ta ce ya je ya yi sallah ya dawo tukun sai su san abun yi. Bayan ya yi sallah aka yi masa iso zuwa ga Alhaji Mahmud, inda ya yi musu addu'a sosai da nasiha mai ratsa jiki. Ya ce idan ma ya tashi wucewa ya tafi da matarsa, da zamanta ma da bai da wani amfani a nan. Sosai yake ji daɗin furucin dattijon a zuciyarsa, har ma ya ji kima da darajar tsohon ya zarta ma yadda yake ji a ransa. A nan suka yi sallar magariba, kasancewar jirgin su sai 8 ɗin dare zai tashi. A falo ta same su sun baje ana serving ɗinsu abincin dare. Amma shi haka yake kasa cin komai saboda tunanin yadda ma zai mata dabara ya tafi da ita cikin sauƙi ba tare da ta sanya shi cikin tashin hankali ba. Bayan Musti ya gama cika cikinsa ya tashi ya bar falon. Falo ya saura daga ita sai shi, ya kwanto jikinta tare da ɗaura kansa a saman kafaɗarta. "Heartbeat, tashi mu je don Allah ki raka ni, 8 daidai jirgin mu ma fa zai tashi, gashi fa yanzu fa 8 saura fa wasu mintuna fa." Bata ce masa komai ba, ta ji ya sake matso ta sosai. "Kin ga ma har dare yayi ko? Ko ne zamana ne kawai mu kwana tare?" Ta saurin girgiza masa kai alaman a'a, don mata san babu abun da kwanan nasa zai yi sai dai aikata abun kunya. "Ok, to mu je ki raka ni. Sai ku dawo tare da direba." Da wannan dabara ya yi mata wayo da sunan marakiya har airport. Suka yi sallama da mutanen gida kamar ma kar su rabu, ya dinga jin su a ransa tamkar ma ba yau ya fara ganin su ba. Yana riƙe da hannuwanta har cikin jirgi, gaba ɗaya ranta a dagule yake, dan ma babu halin ma ta yi masa musu ko a cikin jirgin ma. Yana maƙale da ita, gurin window ya yi mata mazauni, tana ci gaba tana cika tana batsewa. Shi dai a ransa ya ce, "Kya yi dai ki gama. Ba dai mun taho ba." Har ma suka sauka bata yi yunƙurin ce masa komai ba. Duk yadda ya dinga janta a jikinsa da ya yi mata hira ta ƙi kula shi. Kawai dai ya zarce ne da kamo hannuwanta cikin nasa yana wasa da shi, yana wa ya tsawanta massaging. A hankali a hankali yana ci gaba da janta da hira. Misalin ƙarfe 9 jirgin su ya sauka a Najeriya, dan ma awa ɗaya ne tsakanin Kwatano da Najeriya. Kai tsaye inda jerin motocinsu da ke zaman jiran ƙarasowarsu suka nufa. Take escort ɗinsa na hango su suka shiga bubbuke musu, suna bubbuɗe musu murfin mota. Har a lokacin ma hannuwansu na cikin nasa, ya ƙi sakar mata hannu. Gidan baya suka shiga a tare, Musti kam ya shiga motar baya. Tun hanya suka rabu da Musti, inda ya yi wa nashi direban umarni ya ɗauki hanyar gidansa kawai. Amina zaune a falo tana kallon labarai a tashar Al Jazeera ta ji sallamar shigowarsu. Kamar a mafarki ta juyo da sauri, aiko muryar waɗanda ta yi zato su ɗin ne ma. Ta buɗe baki cike da matsanancin mamaki, za ta yi magana kenan yake ce, "Ammi, kar ki ce min komai please. Ba dai har ma da haɗin bakin ki ba na kasa samun inda mata take ko? Ai gashi nan Allah ya tausaya min na nemo abata da kaina. Dama kuma na furta hakan da kaina zan nemo ta. Abdul, ban san rainin hankali fa. Ke mama na, zo ki zauna, kin ji? Ki huta, na san ma kin kwaso gajiya da yawa. Kar ki sake ma na ga kin zauna, wallahi tafiya gidanmu za mu. Na biyo ta nan ne dama dan kawai dai ki ganta ki tabbatar da na gano abata. Sannan mu kama gaban mu." Ami ta yi murmushi kana ta ce, "Kai kai, to Allah ya shirye ka. Ka bar yarinyar mutane dai ta zauna ta ɗan huta." "Allah Ami, ba za ta zauna ba. Idan ma zaman za ta yi sai dai na bata bayana ta zauna. Habbin mu je to, kin ji ko?" "Dan Allah Abdul, ka bar ni a nan zuwa go." Kin san Allah ba zan bar ki a nan ba. Tafiya za mu yi, ni kaɗai na san ma halin da na shiga a sanadiyar rashin ki. Tana ji tana gani haka ya sanya ta a gaba suka bar gidan, ranta a jagule kamar ma za ta yi kuka. Gabaki ɗaya gaba ta yi kawai ta soma tafiya, don ma tun da ya rantse ma ba zai bata ba, ta san ma ba zai yi ba, kawai gwara ta tashi su tafi. Suna isa harabar gidan, da sauri ya isa ya buɗe mata gaban mota, ta shiga ta zauna, sannan ya zagaya ya shiga ya zauna a mazaunin direba. Tun da escort ɗinsa suka ga ya shiga mota da kansa suka tabbatar da baya buƙatar su. Har ma masu gadi sun buɗe musu gate. Ta saka masa kuka, "Ni dai dan Allah kar ka kai ni wannan gidan, bana so." Ya kashe motar ya juya yana kallon ta, "Yanzu ina kike so ta na kai ki?" "Ni ka bar ni a gidan nan tunda dai ga ɓangaren can, amma Allah ba za ni je wancan gidan ba." Shiru yayi can kuma ya ce ya fito yana kiran Adekule tare da bashi umarnin kulle gate ɗin kawai dai. Sannan ya buɗe mata mota ta sanya kafafuwanta waje, ya matso ta sosai. "Ko na taimaka miki ne?" Ta girgiza kai kawai ta yi gaba ta soma tafiya. Ya kamo hannuwanta har cikin bedroom ɗinsu.
Suna shiga ɗakin ya janyo ta ya rungumo ta a jikinsa yana sauke numfashi. Bayan ya rufe ƙofa ya matse ta gama a ƙirjinsa har ta saka ƙara mara sauti. Ya ƙi sakinta, ya saka hannuwansa ƙasan mararta yana shafo cikinta. A halin yanzu ma babu ƙadarar da yake so ma da buƙatar mallaka kamar cikin jikinta. Tsawon mintuna 10 sannan ya batta ya nufi part ɗin Ammi. Tana zaune inda ya batta, ya shige kicin, ruwan zafi kawai ya jona da kanshi. Ya buɗe food flask yana duba abin da suka dafa. Farar shinkafa ya gani wacce ma ta ji lawashi da karas. Ɗayan kular kuma ya buɗe, farfesun miyar naman rago ne ya gani, ya samo ƙaramar kula ya zuba, tana nan zaune, ya fito ya wuce ta. Bayansa kawai ta bi da kallo don ganin abin da zai yi da abincin. Ganin part ɗinsa ya nufa ya sa ta dawo mazauninta tana murmushi. Ya shiga ya same ta a zaune, ya ajiye abinci tare da matsota. "Mu je ki wanka ki ci abinci, dan ma na lura tun da muka je Kwatano ma ban ga kin sanya wa cikin ki komai ba." Ato masu saurare, duka duka a nan gurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amura za su kasance. Lallai kan babbar magana.